إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 50 a karatunmu na sunna wa makanatuha fi tashri' Islami. Yau 10 ga watan 6, watan Jumada Thani, ma shekara ta 1444, yau 3 ga watan 1, watan Januwari, shekara 2023. Har yanzu muna cikin kafa hujja akan khabarul ahad, cewa khabarul ahad za a kafa shari'a da shi, a kafa ibada da shi, sannan aiki da shi cikin aƙida. Wannan shine ƙaunin jumhurin malamai, wanda idan da lokaci za mu ji yadda Imamu Shafi'i ya rairaye maganar. To da ikon Allah za mu tashi a hujja ta 26. A hujja ta 26 Imamu Shafi'i ya ɗora da cewa akhbarana Muslim wa Abdul Majid an Ibn Jurayj anna Tawusan akhbara annahu sa'ala Ibn Abbas an ar-rak'atayn ba'da al-'asr fanahahu anhuma. Malin ya ce ya karɓo labari daga Muslim da Abdulmajid, shi kuma daga Ibn Jurayj, cewa Tawus, babban malami daga cikin tabi'awa, ya ba shi labari cewa ya tambayi Abdullahi dan Abbas game da yin raka'a guda biyu bayan la'asar. Adatan mutum zai so ya irin wannan ibada ta nuna ƙoƙari wajen yin aiki. To amma idan da lokaci zan baku labari game da kisa Imam Malik da wani bawan Allah. Ibn Abbas sai hana shi yin raka'a biyu bayan la'asar, saboda mai akwai nasi mai zaman kansa da ya hana mutum ya sallah bayan la'asar. Auqatun nahi, guraren da aka hana mutum ya sallah gurare guda uku. Bayan rana ta fito, a'a, wato kafin rana ta fito, dab da hudowarta kanta in ya fito. Wani suka ce to ba'ada alfajir, bayan salatul fajr. Sannan idan rana ta taso tana shirin daidaito a sama, na ma ba a so mutum ya sallah. Sannan da bayan la'asar, in rana ta zo za ta faɗi. Ba ga wannan nahi ne kan finnas, bai halatta kai sallah ba bayan la'asar. To Tawus sai tambaye shi, shin mutum ya iya sallah raka'a biyu bayan la'asar? Qala Tawus, sai ya ce fa qultu lahu, sai ce masa ma ada'uhuma, ani ko bazan ba su ba. Ibn Abbas ya hana shi, shi kuma ce ba zai ba su ba. Fa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce masa wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Bai kamaci mumini namiji ba ko mumina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, a duk lokacin da Allah da manzansa suka yi kawon dikiri, wata doka, wani tsari, wani hukunci na addini, sannan shi kuma ya gana da khiyara, yana da choice, wato zai bar tsarin Allah da manzansa ɗauki choice ɗinsa. To a magana hukuncin Allah da manzansa baka da wani zaɓi, ka bi tsarin Allah da manzansa kai tsaye. To idan mutum ya ce zai bi tsarinsa da ra'ayinsa ya bi tsarin Allah da manzansa, to ya saba Allah. Da cewa man ya'si Allah wa rasula, kaga wannan ya saba Allah da manzansa, faqad dalla dalalan mubina, hakika ya bata bata mabayyaniya. Wannan hasara ce da halaka, Allah ya shi. Malam ya ce fara Ibn Abbas al-hujjata qa'imatan ala Tawus. Ibn Abbas yake cewa lalle an dorawa Imam Tawus hujja tabbatacciya a kansa, saboda an bashi labari bi khabarihi annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faɗa. Wa dallahu bi tilawati kitabillah, sannan ya nuna masa wannan bayani da aya alqur'ani wacce karanta, ala anna fardan alaihi alla takun al-khiyaratu idza qada Allahu wa rasuluhu amran, cewa mutum kare ya samu wani zabi idan Allah da manzon suka yi dikiri, suka wani hukunci, bai kamata mutum ya ba da zaɓin sa ba. Wa Tawus hina idan innama ya'lamu qada rasul sallam bi khabar Ibn Abbas wahda. Shi Imam Tawus bai samu wani bayani ba kafin wannan bayani daga Ibn Abbas. Sannan inda ya ji labarin ta sallam ya hana kawai ta wajen Ibn Abbas ne mutum ɗaya. Ha khabar al-ahad kenan. ولم يدفعه طاووس بأن يقول هذا خبرك وحدك فلا أثبته عن النبي صلى الله عليه وسلم لأنه يمكن أن تنسى. طاووس da ya ji wani labari Annabi sallam ya hana, bai ce masa ah, A wannan hadisin kai kaɗai ne ka rawaito shi, Ibn Abbas. Saboda haka tayu za ka iya mantuwa ko kai wahami, haka khabar ahad ba za a amfani da shi ba. Tawus bai faɗi wannan magana ba. Kaga alama cewa lallai dukkan tabi'a sun san cewa khabarul ahad hujja ce wani tabbatar da shari'a. To labari makamancin wannan, wani bawan Allah ya ce da Imamu Malik, ya ce mai hukuncin mutum idan zai umra daga garin Madina? Ya ce shi sai zo ya ɗaga mutanen suna yi da dama suna yi, amma ba suna ba ce, kuma ganganci ne. Mutum daga hotel ɗinsa sai ya wanka, sai sa ihraminsa, sai ya zo masallacin sallam, sai ya nafila guda biyu, ya shiga rauda, ya sallama da annabi da ihraminsa. Sai ya hau mota, sai ta kawo shi ina miƙatin Madina, Dhul Hulaifa, wajen kilomita wajen 45 ko 50. Ba cewa ya ɗauki ihrami a Madina ba, kawai ihrami ya sa, amma da niyyar ya samu lada. Imam Malik ya ce masa me kada ka yi. Ya ce ai yana so ne ya ɗan ƙara lada, ya ƙara miles, kilometers kawai, da niyyar samun lada. Ya ce kada ka yi, ina tsaron maka kada fitina ta kama ka. Ya ce wace fitina? Ina neman ƙara lada. Ya ce ina tsoron maka fitinar da kada ka ce ka zo da wani abu sabon addini wanda Annabi sallallahu bai zo da shi ba, ko ka hango wani abu mai falala wani sallam shi bai hango shi ba. Annabi sallam bai san da Madina ba, bai san da masallacinsa ba, bai san labarin annabi za a binne shi ba, duk ya sani. Amma bai ce mutum ya ganganci gwaninta ba, yasa ba a san shi shige addini ba na iya. Kuma mutanen mu dama suna yi. To irin wannan mutum kada ya fada. Idan ku yana fadawa a hankali an sai fada tsindim yadda ma ba zai ji wa'azi ba. Allah ya shi. Malam ya daura ya ce fa in qala qa'il, idan mai magana ya ce kariha an yaqula hadha li Ibn Abbas, ya ce kaga wannan bawan Allah Tawus bai so bai fada wa Ibn Abbas wannan magana ba, cewa ai wannan hadisi da ka kawo Annabi sallam ya hana ai sallah bayan la'asar, kai ne ka riƙa baɗe shi, magana ce a har ba za a ɗauke shi ba, za ka iya mantawa, za ka iya kuskure. Yace fa Ibn Abbas afdalu min an yutawaqqa ahadun an yaqula haqqan ra'a. Yace kaga Ibn Abbas tabbas shi ba falala da mutum ya kauce wa faɗin wata magana wacce take gaskiya ce aka faɗe ta, lalle ya kauce kada ya faɗe ta. Yana ganin in yana ganin ƙarya ne ko kuma gaskiya ce zai faɗe ta a wajen Ibn Abbas, Ibn Abbas ya fi ƙarfin a gaya masa irin wannan magana. Wa qad nahahu an rak'atayn, Ibn Abbas ya hana shi raka'a guda biyu ba'da al-asr, bayan sallar asr. Fa akhbarahu annahu la yad'uhuma qabla an yu'limahu annabi sallam naha anhuma. Shi Tawus sai ce shi ba zai ba su ba har sai da ya gaya musu annabi sallam ya hana. Da ya kawo masa nassin hadisi sai Tawus ya hana. Amma sai ɗauka da fahimtar Ibn Abbas shi ya ce kada ka yi, ya ce shi ba zai ba su ba sai ka masa wannan aya, ya ka masa hadisi. To haka lallai khabarul ahad dan ya zo ta hanyar mutumin da yake an yadda da adalarsa, tunda duk musulmi adali ne, hatta ya tabayyana khilafu, har sai sabanin haka ta fito daga wajensa. Shine asali, duk musulmi musulmi ne, bawan Allah ne, salihi. Kuma abin da ya kamata mu dinga wa ƴan uwa kenan. Ko da ka ji labarai kala kala, kai baka gani ba, ra'ayi aini ba ruwanka, ba shaidar zir, ba zargi, ba canfi, sannan ba dora mutum abin da Allah bai dora masa ba, sai a zauna lafiya. To haka adalar mutum tana nan fes, ba abin da ya taɓa ta. Ko da ka gan shi ya fito daga gidan giya babu kwalaba a hannunsa, ko da kwalaba ka gani a hannunsa ta yi fasawa zai, ya jihadi zai. Amma ka gan shi yana tambele, tambele, kuma ka tabbatar tambelen asalinsa mai maye ne. Akwai tambelen da wata cuta ce, cuta ta gigita mutum, Allah kiyaye. Dan cuta ce kaga bai kamata ma kai masa zargin cewa ya sha giya ba. To a dinga mu'minai zato na alkhairi, zato na alkhairi. Ko da ka gan shi na canza kaya, yana canza gidaje da mota, an masa kyawun zato, har sai wani abu ya fito fili cewa naka yake sacewa, sai ka ce sata yake ma. Amma in ba haka ba, lallai musulmi a bashi a bisa adalarsa. Hujja ta 27, Imamu Shafi'i yake cewa daga Sufyan an Amr, shi kuma daga Ibn Umar, kala ya ce kunna nukhabiru wala nara bi dhalika ba'san. Yace mun kasance muna mukhabara. Me tace mukhabara? Shine mutum ne yake da gona, mun yanzu ma za a iya yi. Kana da gona baka so ka noma, sai mutumin da yake so ya noma gonarka sai ya zo karɓe ta.
Kamar jingina. To amma jinginan nan da sharaɗi, za ka ban kashi ɗaya cikin uku ko kashi ɗaya cikin huɗu na daga abin da ka noma. Ba ga wannan akwai matsi da yawa, akwai takurawa. Ya danganta ga girman noman, ya danganta ga irin mai ka noma. Sallam ya hana wannan. Hatta za'ama Rafi' ibn Khadij anna sallam naha anha fataraknaha min ajli dhalik. Yace da mun kasance muna mukhabara, sai da muka je Rafi' ibn Khadij ya ce an sallam ya hana ayi irin wannan aiki, sai muka daina. Yace fa Ibn Umar, kaga Ibn Umar qad kana yantafi'u bil mukhabarati wa yaraha halalan. Abdullahi Umar ya kasance yana yin, wato yana ba da jinginar gonarsa kuma ya samu fa'idar da ake samu daga ciki, yana ganin halal ce. Walam yatawassa id akhbarahu wahidun la yattahimu an sallam annahu naha anha. Yace bai sake aikata haka ba tun lokacin da ya jira mutumin da baya tuhumarsa a addininsa da adalarsa, cewa ya ji daga Baki sallam ya hana an yukhabira ba'da zalik ko an yukhabira ba'da khabarihi, cewa bai sake mukhabara bacin samun wannan khabar din. Wala yasta'milu ra'yahu, kuma bai aiki da ra'ayinsa ba, tunda abubuwa da yawa mutum ne amfani da ra'ayinsa, akwai manfa'a, akwai benefit. Gona na baka ba taka bace, zaka ban kashe ɗaya cikin huɗu ko kashe ɗaya cikin uku, me laifi a ciki? Mutum zai ga cewa babu laifi. A sallam ya hana. Wani wani sa'in za ga abin da zaka samu kaɗan ne, abin da zaka ba mai gona fa shi na zaune baya komai. To irin wannan wasu malamai suka ce lallai wannan hikima ta wani sallam dan a hana wahalar da mutum. Sai ga mutum na da gonakai guda 10, duk ya ba da su, ya ƙi gona, ya ƙi noma su, yana samun wannan 1% na ciki, kwata daga ciki. Haka matsala ce babba. To shi musulunci na so bawan Allah ya noma wa kansa abin da zai iya, ya iya amfani da guminsa da jijiyarsa wajen samun halalinsa. To irin wannan matsalar wasu malamai suka tambayi yadda wasu mutane 'yan Saudiya suke yi. Sai ga mutum Allah ya ba shi kuɗi, yana da hawa gidaje Imarat, gidaje hawa 10, 10, 15, ana sauka alhazi, baya komai, baya tsina komai, baya sai baya sarwa, kawai jira yake mausumul hajji, lokacin aikin hajji yanzu sai ba da gidajensa haya ga garuruwan alhazai, imma Nigeria, imma Niger, imma ƙasashen Asia. Kowane gida ga kuɗinsa. Ana gama aikin hajji malam a zabge masa kuɗi, shikenan amul bashashati, ranar shekarar bashasha ta zo. Haka fa zai dinga zama akan kuɗin nan fa yana cin har ƙarshen shekara. Wasu malamai suna ganin wannan yana sa kasala da mutuwar zuciya, tunda yana zaune yana samun alkhairi, ko wani ya kasa kuɗi, ko wani sa'in ya wulaƙanta alhazai. Idan aka ba da kwana 7 alhazai su tashi, in suka haura motarsu bata zo ba, sai kashe musu ruwa, ya kashe musu fitila. Haka alhazai bayan Allah bai kamata ya musu wannan. Da wasu malamai suna ganin irin wannan mutum ya dogara da wannan rayuwar bai dace. Ware abin da zai noma ko kuma guminsa ya tafiya, ya je sha wahala a kai, ya amfani da tunaninsa, to irin wannan an samu abin da ake so. To malam a nan yake cewa Abdullahi dan Umar bai amfani da ra'ayinsa ba, tunda wannan labari ya zo bisa da wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, wala yaqulu, bai ce ba ma'aba hadha alaina, ya ce ma'aba hadha alaina ahadun wa nahnu na'lamu bihi ila al-yawm. Yace wannan bai zo ya abanta mana wannan mukhabara da muke ba, kuma gashi mu za mu ci gaba da aikata irin wannan business din da muke yi har yanzu. Ma ce wa fi hadha, a cikin wannan ma yubayyinu anna al-amal bi shay'i, kaga aiki da wani abu ba da mai sallam ba ci mai sallam, idza lam yakun bi khabarin, idan ya kasance ba da wani labari ba, annabi sallam lam yuhin al-khabar, ba zai rauna wannan aiki ba. Duk aikin da zaka yi babu abin da zai raunana shi ya dakushe shi, sai ka samu khabar daga wajen ma'aikatan sallam ya hana. Musamman aikin ya kasance mu'amala ce, bayan and selling business mu'amala ce. Ba ka taɓa samun Laraba sai ka yi kyakkyawan niyya, ya Allah zan yi business ɗin nan don na samu kuɗi na taimaka addininka, to nan innamal a'malu binniyat.
In ka ce ya Allah, zan business ɗin nan dan na ci da iyalai na halal, innamal a'malu bin, zaka samu lada a ciki. Ma ka ce kawai za ka yi business haka kawai, ba ka irin wani specifying abubuwa ba, to mutum ba shi lada. Mu'amala ce, mutum ya sa riga ya cire, na je ya huta ya cire, duk gidansa ɗaya. To ba abin da zai rauna wannan sai khabar daga wajen ma'aikin sallam tabbatacce. To idan mutum ya samu labari irin wannan, to sai ya bar ra'ayinsa ya ɗauki ra'ayin ma'aikin sallam, ko da khabar al-ahad ne. Hujja ta 28, Malik ce akhbarana Malik, daga Malik shi kuma an Zaid bin Aslam al-Adawi an Ata ibn Sar anna Muawiya ibn Abi Sufyan ba'a siqayatan min dhahabin aw fidda aw warq. Aw wannan shakka ce, rawin ne ya manta, zahab in ma ta zinariya ce in ma ko ta azurfa. Wato nan siqaya shine kwano da ake shayarwa, kamar a ce irin jag ɗin nan ko irin wato kofi mai ɗan girma haka, amma na azurfa ko na zinariya. Ka azurfa, zinariya kuɗi ne babba, idan aka narka zai yi awarwaro da ɗan kunne da yawa. To kofi ne, to mamaki irin wannan girman kofi na zinariya da kuɗinsa. To Mu'awiya sai sayar da shi bi akthar min wazni, fiye da wazaninsa, nauyinsa. Shi gwal da azurfa idan an sa su akan sikeli ake auna su, irin nauyinsa irin kuɗinsa. To sai Mu'awiya sai da shi fiye da wannan. Ta yiwu an masa kwalliya ne, handle ɗin wajen riƙewar an masa wata kwalmaɗa, baƙoran an masa wasu ado, gindinsa an masa wani babar ɗan abu zai ji hankalin mutane. Ta yi an yi zane a ciki, sai ya haɗa hadda zanen. Tayu misali na bayar, hadda zanen da aka yi da kwalliyar da aka yi, a ƙara masa kuɗi, bacin ku nauyinsa ake buƙata. Yasa yanzu in zaka kana da gwal, irin gwal a jiki akwai rubis ko kuma irin dutse a jiki, ba gwal ɗin ba, sai an cire dutsen sai a auna gwal ɗin. To da wannan dutsen sai ya jawo kuɗi, dutse ne sai a cire shi. To haka wannan shine. Faqala Abu Darda, sai Abu Darda yake ga samu maki sallam, ya ce sami'tu sallam yanha an mithli hadha, ya ce na ji daga maki sallam yana hana irin wannan aiki, ka sayar da abu fiye da nauyinsa, kaga ragowar ka ci me? Ka ci haram. Nauyinsa halal ɗinka ne, amma duk abin da ƙara ya zama me? Haram. Faƙala Mu'awiya, sai Mu'awiya ce ma ara bi hadha ba'san, ya ce ni ba na ganin laifi game da wannan. To nan shine hadar, an ga maka sallam ya hana ka cikin ba ka ganin laifi. Faƙala Abu Darda, sai Abu Darda ya ce man ya'zuruni min Mu'awiya, wa zai bani uzuri akan abin da Mu'awiya yi? Shi yana da uzuri ma da ya faɗi wannan kalmar? Ukhbiru an Rasul sallam wa yukhbiruni an ra'ayi, zan bashi labari game da sallam, annabi sallam ga abin da ya faɗa, sai ce ga ra'ayinsa shi kuma. Yace la usakinuka bi ardin, ban taba zama tare da kai a ƙasa ɗaya ba. A wannan sai mai babban imani wannan bai sake zama tare da shi a ƙasa ɗaya ba. Wannan ruwaya malaci tafarrada ash-Shafi'i bi hadhihi riwaya, Imam Shafi'i shi ka wannan riwaya. Ibn Abdul Barr ya ce inna mahfuzatun li Muawiya ma Ubada ibn Samit. Riwayar da Ibn al-Bar ya kawo shi kuma ba Abu Darda ba ne, Ubada bin Samit ne aka yi wannan al'amarin da shi. To ba an mamaki ba ne a samu ta'addad al-qissa, qissa ta zo irin wannan makamanciya, Abu Darda ya masa, sannan Ubada bin Samit shi ma ya masa, wallahu a'lam. Ko kuskure aka yi tsakanin faɗin suna, zai ce Abu Darda ya ce Ubada bin Samit, ko zai ce Ubada bin Samit ya ce Abu Darda, duk zai yi wa. Amma al-muhim al-qissa kanat haqiqiyya, qissa ta abku kuma haqiqa ce. Malin ya ce faƙala Abu Darda, sai ce ban sake zama da kai ba a ƙasa ɗaya. Imam Shafi sai ɗora fara'ayu ko fara'a Abu Darda alhujjata taqumu ala Muawiya bi khabari. Barin ma'aiki sallam sallam ya hana wannan. Shi kuma Abu Darda mutum ɗaya ne ya kawo wannan hadisi, kaga khabar ahad kenan. Walamma lam yara dhalika Muawiya, tunda Muawiya bai ga wannan hujja ta tabbata akan sa ba, faraka abu a wani yanayi, awa ko lokaci a ƙarƙashin rufin ɗaki ɗaya. Ban taɓa zama da kai ko da awa ɗaya ba, ko minti ko sakan a ƙarƙashin rufin ɗaki ɗaya ba. Ƙala Shafi'i, Shafi'i ya ce yara anna dayiqan alal mukhbar, ya ce na ganin lallai wato an tsanana wa waɗannan mutumin ko an tsananta masa bayani Allah ya qabala khabara, akan cewa kada karɓi wannan labari da aka bashi. Wa qad dhakara khabaran yukhalifu khabara Abi Sa'id al-Khudri annabi sallallahu. Mutum yana ganin kamar an tsananta masa, misali da ke hadisin ma'aikin sallah. To bacin Abu Darda ya kawo hadisin da yake da wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id al-Khudri shi ma ya kawo nasa. Yace walakin fi khabarihi wajhan, ya ce sai dai a wannan labari akwai fuska guda biyu. Ahaduhuma, na farko, an yahtamila bihi khilafa khabari Abi Sa'id, aje shine mutum ya ɗauki ra'ayi wanda yake sabanin wato abin da Abi Sa'id al-Khudri ya faɗa. Wal akhar la yahtamilu, ta akwai magana ba ta ƙunshi haka ba. Mai malam yake so gaya mana a nan? So ke nuna mana cewa wannan kisa da ta abku tsakanin wato Abi Sa'id al-Khudri da wani bawan Allah, ko wani mutum ya gaya wani mutum irin wannan kisa, abin da ya faru a nan, wato an gaya masa abin da yake shi yana ganin tayi ba haka ba ne. To amma da aka gaya masa sallam ya faɗa, sai ya me? Sai ya shiru, fanqada ilaiha, sai karkatu zuwa ga wannan ra'ayi. Hujja ta 30, ya ce akhbarana man la attahimu, inji Imam Shafi'i, ya ce wanda bana tuhumarsa a addininsa da iliminsa shi ba mu labari daga Ibn Abi Dhi'b an Mikhlad ibn Khufaf qala, ya ce ibta'tu ghulaman fastaghlaltu, ya ce na siyo bawa sai ne amfani da shi. Bawa mutum ya siya, bawan nan damu amfanin sa ya maka aiki, ya maka hidima. Da aka siye shi da kuɗin sa 20,000 ko 30,000 alga misali, sai maka aiki. Thumma zahartu minhu ala aibin, ya ce sai na gano bawan nan ashe yana da aibi. Wato asali in zaka sai bawa sai an gaya maka bawan nan ƙarfi, bokiti biyu yake ɗauka, baya ɗauka bokiti uku. Ka san bawan da ka so, kana son bawa mai ɗaukan buhun masara, sai aka ce maka bawan nan bokiti uku ke ɗauka. Kaga bai kamata ka sayi bawan da kuɗin mai ɗaukan buhun masara ba. Farko na sayi bawan nan, na ba da kuɗi, sannan ya mun aiki, ko gona ya mun, ko ya san mun da kana samu riba. To sai na gane ya da aibi, ni ko bana so, tun ina so na mai da shi, ce to kamar masa da bawansa, sannan ribar da ya maka, alherin da ya maka, samu riba daga wajensa, ka ɗauki kuɗin amfanin da yi ka bawa mai gidansa. Sai wannan mai ƙara ga abin shi bai masa daidai ba, ya ce fa ataitu Urwa ibn Zubair, sai zo wajen Urwa ibn Zubair, fa akhbartu, sai na bashi labari da wannan. Fa qala, sai ce aruhu ila al-ashiya, aruhu ilayhi al-ashiya, ya ce zan je wajen sa yau, fa akhbiruhu, ka bashi labari anna Aishata akhbaratni anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qada fi mithli hadha anna al-kharaj bid-daman. Ace ka koma da yamma ka same shi ka bashi labari cewa Nana Aisha ta ba mu labari annabi sallam ya yi hukunci akan wannan, shine wato al-kharaj bid-daman. Menene al-kharaj bid-daman? A duk abin da zaka siya, kai ka siye shi, to abin da yake damfare da mutumin nan naka ne, kai da ka siya. Duk falalarsa, fa'idarsa taka ce. Alga misali, wannan bawan yana da fa'idoji, yana da amfani guda 50, haka ya bayyana mai gidansa. Sai da ya zo wajenka sai ya bayyana maka guda 100. Muddin kai baka san wannan labari ba, shikenan. Ashe yadda aka faɗa ya fi ƙarfin haka, akwai fa'ida da yawa. To idan aka zo sayan bawa, mai bawan na ya ce kaga bawan na sai maka duk abin da yake da shi na fa'ida, na amfani, na sayar maka a kuɗi kaza, ka yadda? Na yadda, na yadda, ungo, shikenan. To dan ya zo ya maka aiki fiye da yadda mai gidansa ma ya faɗa, ba matsala. Inda ake da samun matsala shine mai inda aka faɗi aikinsa sannan kuma ya gaza. To tun da ya gaza, kai ne za ka biya ko shi kai za a biya? Ka gan shi da aibi, kai kamata a biya. Saɓanin yadda Umar bin Abdulaziz ya faɗa kenan, an sallam ke cewa lallai me kamata a yi? Alkharaj bid daman, harajin za a bayar a bisa zamanin da aka yi, wato abin da muka lizanta ba kanmu shine ad-daman. Ba wannan yana kaza, yana kaza, daidai kuɗinsa kaza, to nan za a tsaya. Ba zai yiwu ba kaman bawa na same shi da aibi, Sannan na mayar maka da bawan, sannan kuma na mayar maka da amfanin da na samu daga wajensa. A'a, kamata shi wannan mutum ya biya a bisa wannan sharadi. Yace faj'altu ko fa'ajiltu ila Umar fa akhbartuhu, sai ne gaggawa zuwa ga Umar bin Abdul Aziz, na bashi labari ma akhbarani Urwa an Aisha annabi sallallahu, na bashi labari ga abin da Urwa ya bani labari daga nan Aisha daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Umar, sai Umar ce, fa ma aisara alayya min qada'in qadaitu. Yace mamakin irin saukin hukuncin da na aikata akan wannan matsala. Allahu ya'lam, Allah ya san cewa allam arid fihi illa alhaq. Yace ban nufaci komai ba a cikin sai gaskiya. Fa balagatni fihi sunnatun an rasul sallam fa aruddu qada Umar wa anfadh sunnat rasul sallam. Yace sai wata sunna ta bayyana gare ni akan wannan hukunci da wajen ma'aikin sallam. To a nan sai na jefar da hukuncin Umar bin Abdul Aziz, shi ke faɗa wa kansa, sannan tafiyar da tabbatar da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan wannan matsala. Faraha ilaihi Urwa, sai Urwa ya tafi wajensa, fa qada li, ya masa hukunci a bisa wannan, an akhudh al-kharaj min alladhi qada bihi alayya lah. Cewa shi mutumin nan da ya sai ba ya karɓi bawan nan ko ya sai maka da bawan shine zai biya ka, ko da an samu tawaya ko bai baka labarin akwai tawaya ba. To haka wannan ma idan mutum ya saya keke ko babur ko waya, musamman waya yanzu ga tana hukin ko batirinta kwana ɗaya, ce a wannan zai ta kwana 3 batir, masha Allah, kana sa ta zuƙi ta zuƙi. Me ya kamata a yi? Ko da ka yi browsing, ka yi abubuwa, ka amfani da ita, amma dai batirin ba haka muka da kai ba. To kamata ya canza maka batir ko canza maka waya. A shahid, me ake nufi a nan? Umar bin Abdulaziz ya bar hukuncin da ya ɗauki hukuncin da aka bashi labari daga Urwa, daga Nana Aisha, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hujja ta 31, Imam Shafi ya ce qala akhbarani man la attahim min ahli al-Madina. Yace wanda daga cikin mutanen Madina wanda bana tuhumarsa, ta Imam Malik yake nufi, yana da malamai da yawa a garin Madina, ta shi ke nufi ta wani amma bai faɗe shi ba. An ibn Abi Dhi'b, daga Ibn Abi Dhi'b qala, ya ce qada Sa'ad ibn Ibrahim ala rajulin bi qadiyatin. Sa'ad dan Ibrahim ya hukunci ga wani mutum akan wata matsala bi ra'ayi Rabi'a, da ra'ayin Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, shine Rabi'atul Ra'i, malamin Imamu Malik. Imam Malik yake cewa dhahaba ladhatul ilmi ko dhahaba ladhatul fiqh lamma mata Rabi'a. Wato ɗanɗanon fiqihu ya tafi daga hardinsa lokacin da Rabi'atul Ra'i ya mutu. Malam Imam Malik ne, Imam Malik ya rawaito hadisi daga wajensa a cikin Muwatta, sannan wata fitoyinsa ma nasa ne. To a wannan matsalar tasa ce, Rabi'a hujja ne a wajen fiqihu da istinbadin hukunce hukunce, sai ba da wata fatawa akan wani ra'ayi. Yace fa akhbartu annabi sallam, sai na bashi labari, wato na ba Sa'ad ibn Rabi'a game da hukunci da Imam sallam bi khilafi ma qada bihi Rabi'a, da sabanin abin da Rabi'a ya ba da fatawa akan sa. Fa qala Sa'ad li Rabi'a, sai Sa'ad ya faɗa wa Rabi'a, hadha ibn Abi Dhib, ya ce wannan shine ibn Abi Dhib, wa huwa indi thiqa, ya ce shi yardaje ne a wajena, yukhbiruni annabi sallam bi khilafi ma qadaita bih, yana bani labari, wato hadisi kenan yake bashi labari da wajen sallam da sabanin abin da kai Rabi'a, Rabi'atul Ra'i, ka ba da bayani akan sa. Fa qala lahu Rabi'a, sai Rabi'a ce, to amma kwantar da hankalinka, qad hatta wa madha hukmuk, ai kai ijtihadi ne kuma hukuncin kai da kai ya riga ya tafi. Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad ce, wa ajaban, an ban mamaki, unfidhu qada'a Sa'd ibn Umm Sa'ad, ya ce sai na aiwatar da hukuncin da Sa'ad yayi, dan Umm Sa'ad, dan baba Sa'ad, wa aruddu qada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan jefar da hukuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace bal aruddu qada'a Sa'ad ibn Umm Sa'ad, ya ce sai dai na jefar da hukuncin da Sa'ad ya dan Umm Sa'ad, wa unfidhu qada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zan tabbatar da hukuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fada'a Sa'ad bi kitabil qadiyya fashaqqahu wa qada lil maqdi alayhi. Sai Sa'ad ibn Ibrahim ya kirawo littafin da aka rubuta na wannan hukunci, ya keta shi gida biyu, sai ya tabbatar da hukunci akan wanda aka ambata. Kaga wannan shine amfani da sunnan ma'ayin sallam, kuma sannan asalin masdarin mutum ɗaya ne ya kawo. To.
To haka wannan babu laifi mutum ya amfani da shi, kuma shine abin da ake so. Hujja 32, qala Shafi'i, Shafi'i ya ce akhbarani Abu Hanifa ibn Simak ibn al-Fadl ash-Shahbi ko ash-Shihabi qala ya ce haddathani Ibn Abi Dhib an al-Maqburi, shine Abu Sa'id al-Maqburi, an Abi Shuraih al-Ka'bi annabi sallallahu alaihi qala am al-fath, an sallam ya faɗa am al-fath shine shekarar da aka buɗe garin Makka. Man qutil lahu qatilun fa huwa bi khairin nadhrain, wato wanda aka kashe masa dan uwa shine qutil lahu qatil, to mutum yana da zabi guda biyu: in ahabba akhdha al-aqla wa in ahabba falahu al-qawad. In ya ga dama ai masa kisasi, ya ga dama ya yafi kisasi ya karɓi mai diya. Qala Abu Hanifa, sai Abu Hanifa ya ce Ibn Simak ibn al-Fadl, fa qultu li ibni Abi Dhib, sai ce masa ata'khudhu biha ya Abul Harith, shin zaka ɗauki wannan hadisi ka amfani da shi ya Abul Harith? Saboda mutumin da aka kashe masa dan uwa me yake so ai masa? A kashe wanda ya kashe. Haka mafi yawa mutane su in baka ce 80 ba ko 90, duk wanda aka kashe masa dan wasu yake shi ma a kashe shi. To amma musulunci ya ba da me bi khairin nazarain, idan ka yafe masa sai a ɗauki me diya. Yasa malamai suka ce idan akwai aqila, su wai aqila wato wanda za su gaji yan uwan shi mutumin da aka kashe shi, su guda 10 ne. Aka tambayi na farko a kashe muku shi, ya ce i. Na biyu ya ce i. Na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na tara ya ce a kashe. Na 10 ya ce a shi na ganin ya yafi. Sai alkali amfani da maganarsa shi kadai, ba za a kashe shi ba, sai ya ba da diya. Kisa diyar kisa mughallaza ce, miliyoyi ce, miliyoyi. Yasa mutum ya ta addu'a Allah kare shi da irin wannan kisa na ganganci. Yanzu abin hawa nan da sai ya ja maka kisa kashe mutum, Allah kare mu. Sai wannan bawan Allah tambaye shi, Abu Hanifa tambaye shi, ata'khudhu biha ya Abul Harith, zaka ɗauki wannan fatawar na wannan hadisi? Yace fa daraba sadri, sai da kirjina, wato abin ya bashi wannan dukan na faɗa ne na gargaɗi, yadda ki kirjinsa. Wa saha alayya, ya mun kururuwa, ba kururuwa ta ihu ihu ba, wato ya daga mun murya, siyahan kathiran, ya man sauti mai ce mai yawa, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, irin wailak wailak wailak, waye kai, tar da abin da kai, ya daki kirjinsa. Wa nala minni, nala minni shine ya dake ni, ya more ni. Wa qala, ya ce uhaddithuka an sallam, ya ce shin ina baka labari da wajen ma'aikin sallam, wa taqulu, sannan ka ce ta'khudhu bihi, zaka ɗauke shi ko baka ɗauke shi ba? Na baka labarin sallam ya faɗi kaza, sannan ka ce zaka yi ko ba zaka yi ba? Subhanallah. Yace na'am akhudhu bihi, ya ce na ga maka na'am zan ɗauki wannan hadisin ma'aikin sallam. Wa dhalika al-fard alayya, ya ce wannan farilla ce a kaina, wa ala man sami'ahu, kuma farilla ce ga duk wanda ya ji. Wato duk mutumin da ya ji hadisin ma'aikin sallam, hadisin ne ya zama hujja gare shi. Idan mutum bai aiki da shi ba, to ba shi da wani uzurin da zai faɗa wa Allah. Amma idan mutum bai san hadisin ba, ka je kai shi kenan, Allah ai ban sani ba, Allah kuma ya san zuciyarka. Amma muddin ka ji hadisin ya inganta, sallam ya hukunci da kaza, kai ka ƙi, ka jefar da shi, ka ɗauki ra'ayinka, to hakika mutum ya faɗa cikin bala'i. Allah ya shi mu. Shine ci gare masa bayani, ya ce inna Allah ikhtara Muhammadan minan nas. Kaga Allah da ya duba jama'a, duk jama'an nan tun farkon su na ƙarshen sai zaɓi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fahadahum bihi wa ala yadayhi, ya shirya da mutanen nan ta hanyar ma'aikin sallam, sannan shiryar da su a hannunsa. Duk jama'un nan a hannun sallam suka musulunci, su gane musulunci. Wa ikhtara lahum ma ikhtara lah, sannan ya zaɓa musu abin da shi ma'an sallam ya zaɓa a kansa. Wa ala lisanihi, a harshen ma'aiki sallam. Fa alal khalq, ya wajaba ga dukkan halitta an yattabi'uhu, su bi shi, su bi ma'aiki sallam, ta'i'ina, masu yi masa biyayya, aw dakhirina, ko kuma su kasance wulakantattu. La makhraja li muslimin min dhalik, ba wata mafita ga musulmi game da wannan. Shi musulmi dole ya bi ra'ayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kana so ko baka so.
Abin nan ya taba ka ko ya taba waninka, to lalle ka bar ra'ayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce wa ma sakata, ya ce ai bai yi shiru ba, yana ta min wannan wa'azi, hatta tamannaitu an yaskur, har sai dan so da ma ya shiru, wa'azin ya isa haka, ya gane yayi laifi da yawa. Kala ya ce wa fi tathbit al-khabar al-wahid ahadithun yakfi ba'd hadha minha. Yace wajen tabbatar da labari wanda yake wato khabar al-wahid dai, ya ce wannan hadisin kadai akwai hadisai da dama a wannan ya isa wajen tabbatar da wannan bayani. Tai wannan shine bayanin da malam ya kawo. Akwai hujja ta 33, na ga tana da tsoban sani ba, shira minti na shira minti 10. To za mu iya ɗauka kuma ba da filin tambaya. Da ya ɗauka? To na malam ya kawo hujja ta 33, ya ce wa lam yazal sabilu salafina wal qurun al mufaddala ba'dahum ila man shahadna hadhihi sabil. Wato tafarkin waɗanda suka gabace mu daga cikin salafus salih da kuma al qurun al mufaddala, ƙarni na farko da na uku, ba su gushe ba a bisa wannan hanya da muka gani. Malai kawo misalansu cewa suna karɓar ra'ayin mutum guda ɗaya inda ya kawo hadisi da wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika hukiya lana amman hukiya lana, haka aka ba mu labari daga wajen wanda aka ba mu labari daga gare shi, anhu min ahli ilmi bil buldan, daga wajen malamai a garuruwan su. Qala Shafi'i, Shafi'i ce wajadna Sa'idan bil Madina, mun ga Sa'id ibn Musayyib a garin Madina, ya kula cewa akhbarani Abu Sa'id al-Khudri, zai kawo isnadin sa, sahabban ma'aiki sallam ya gaya mu manyan manyan shugaban tabi'awa Abu Sa'id, Sa'id ibn Musayyib ce na ji Abu Sa'id al-Khudri na ba mu labari. Kaga ya kawo isnadi daga inda ya samu shi, daga wa annabi sallallahu alaihi wasallam fi sarfi, wajen yin canji, fa yuthbitu hadithahu sunna, sai tabbatar da hadisin zama sunna. Wa yaqulu ce haddathani Abi Hurairah, ce kuma Abu Hurairah ba mu labari da wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kadai, fa yuthbitu hadithahu sunna, sai labarin da ya kawo sai zama sunna. Wa yarwi an al-wahid ghayruhuma, sannan ya rawaito daga wajen mutane ba su kadai ba, ba Buhari ba Abu Hurairah ba, ba Abu Sa'id al-Khudri ba, daga wajen ma'aikin sallam, fa yuthbitu hadithahu sunna, sai hadisin da ya kawo tabbatar da sunna. Haka duk me ake magana akai, shin khabar al-wahid in ya zo a cikin sunna zai tabbatar da hujja ko ba zai ba? Yace to labarin sa dai Sa'id al-Musayyib daga wajen Abi Sa'id al-Khudri ko Abi Hurairah ko daga wajen su, in ya kawo da wajen ma'aikin sallam hujja ce, mutum ɗaya ne, baka buƙatar kai shakka a ciki. Yake cewa wa wajadna, sannan muka samu Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam ya kuna cewa haddathatni Aisha, yana Aisha ta bashi labari, anna sallama qada anna al-kharaj bid-daman, aw sallam ya hukunci cewa lallai kharajin da za a fitar a bisa yadda kuka yi alƙawari, agreement ɗinku. Al-muslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗansu. Duk sharaɗin da musulmi yayi da ɗan uwansa musulmi yana nan akai, illa shartan ahalla haraman, sai sharaɗin da ya zo ya halatta haram, aw harrama halalan, ko kuma ya haramta halal, to shine ba za a amfani da shi ba. Kullu sharɗin laysa fi kitabillahi, duk sharaɗin da ba cikin Alqur'ani abin jefarwa ne. To dan musulmi suka yi agreement akan abin da yake akwai manfa'a babu cuta, to lallai za a yi amfani da shi. Wa yathbituhu sunna, sai wannan labari sunna ta tabbatar da shi. Wa yarwi anha, shi Urwa yana rawaita daga wajen Nana Aisha daga Juma'a sallam shay'an kathiran, abubuwa da yawa, hadisai masu dimbin yawa. Fa yathbituha sunanan, ya tabbatar da su sunnoni ne, yahillu biha wa yuharrim biha, yana halatta da su yana haramta da su. Daga Urwa daga Nana Aisha da Juma'a sallam shi kadai. Ita ta gani an sallam ya faɗi kaza, ta ba wanda ya gani, mutanen waje ba su gani ba, sauran kishiyoyin nata ba su gani ba, ita kadai ta gani, ita kadai ta ji, mutum ɗaya. Kuma ya faɗa ya zama sunna, ya halatta wani abu ya haramta wani abu. Mala ce kazalika wajadnahu, haka muka same shi Urwa da ya kula cewa haddathani Usama ibn Zaid daga Jama'a sallam, wa ya kula cewa haddathani Abdullah Ibn Umar Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ghayruhuma, duk ya rawaito daga wajen su shi kadai. Fa yathbutu khabara kulli wahidin minhuma ala infiradi sunnatan. Duk labarin da ya kawo daga ɗaya daga cikin sahabban da aka ambata, sai tabbatar da bayanin su da wajen Ma'aikin sallam sunna ce mai zaman kanta. Thumma wajadnahu, muka same shi aidan yasiru ila an yaqul, ya ce yana faɗin sai ya ce haddathani Abdurrahman ibn Abd al-Qari an Umar, daga Umar, yaqul, yana cewa haddathani Yahya ibn Abdurrahman ibn Hatib an abihi an Umar, duk isnadin sa. Wa yathbitu kullu wahidin min hadha khabaran an Umar, duk labarin da ya kawo a tabbatar shi daga Umar tabbatacce ne, an tabbatar da shi. Wa wajadna Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr, muka samu Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr ya kula cewa haddathatni Aisha, ya kumbansa daga ma'aikin sa sallam, wa yaqul fi hadithin ghairihi, ya faɗa wani hadisin kuma haddathani Ibn Umar, ya ji wajen Ibn Umar ya kawo hadisi wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Duk tabi'ai ne zai kawo hadisai daga tabi'a, daga sahabbai, sahabbai daga wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wa yathbitu khabara kulli wahidin minhuma ala infiradi sunnatan, tabbatar da kowane labarin da ya ambata daga wajen ɗaya daga cikin kowane ɗaya cikin sahabbai ya zama sunna abu aiki. Wa yaqul, ya ce haddathani Abdurrahman wa Mujammi' ibn Yazid ibn Jariya, yana wato daga wajen dukkanin su guda biyu, daga Abdurrahman ibn Yazid ibn Jariya, daga Mujammi' ibn Yazid ibn Jariya, duk ya rawaito daga su. An Khansa bint Khidam annabi sallam, da Khansa bint Khidam daga jama'a sallam, fa yuthbitu khabaruha sunnatan, labarin ta faɗa ga jama'a sallam ya tabbatar shi zama sunna. Wa huwa khabaru imra'atin wahida, kuma magana mace ɗaya ce guda ɗaya, mace ɗaya tallin tal, ya zama sunna, ya zama hujja. Yace wajadna, sannan mun samu ruwaya ta Ali ibn Husayn yaqul akhbarana Amr ibn Uthman an Usama ibn Zaid annabi sallam qala sallam ya ce la yarithu al-muslimu al-kafira. Sallam ya ce lalle musulmi baya gadan kafiri, babansa kafiri ne ya mutu ba zai gaje shi ba, babansa kafira ce ta mutu ba zai gaje ta. Fathbituha sunnatan, ya tabbatar da wannan ta zama sunna. Wa yathbituha an-nas bi khabarihi sunna, sannan mutane suka ji wannan labari suka tabbatar da wannan ya zama sunna. Wannan hadisin duk da wani suna cewa bai inganta ba ta wani ɓangaren, amma al'umma musulmi sun ɗauke shi bil qabul. Duk inda ka je, duk inda ya je aka tarar da babansa arne ne, shi kuma musulunta, sai a ce masa a'a, ai musulmi ba ga da kafiri. Ko babansa ya ce zai gaji musulmi, a'a, babansa kafiri ne, ba zai gaje shi. Kaga al'umma sun yarda da wannan labari, sun tabbata shi. Wa wajadna kadhalika Muhammad ibn Ali ibn Husayn an Jabir annabi sallam wa an Ubaidillah ibn Rafi an Abi Huraira annabi sallam fa yuthbitu kull dhalika sunnah. Duk wannan ruwayoyi ne da isnadi daga tabi'i zuwa sahabi, shi kuma sahabi daga jama'a sallam suka ba da labarai hukunce hukunce na addini wanda su muke amfani a yanzu, kuma tun da ne suka rawaito suka faɗa, kuma an tabbata su sunna ce. Kaga ina mutumin da ya ce yake bin ra'ayin Mu'tazila ko zai ce maka ai khabar wahid ba a karɓar sa a ko ina sai gurare na musamman, ba a karɓar sa a aqida, ba a karɓar sa abin da yake na ibada ne, sai dai mu'amaloli. Da cigaba da cewa wa wajadna Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im wa Nafi' ibn Jubair ibn Mut'im wa Zaid ibn Talha ibn Rukana wa Muhammad ibn Talha ibn Rukana wa Nafi' ibn Ujair ibn Abd Yazid wa Aba Salamah ibn Abd الرحمن wa Humayd ibn Abd الرحمن wa Talha ibn Abdullah ibn Auf wa Mus'ab ibn Sa'd ibn Abi Waqqas wa Ibrahim ibn Abd الرحمن ibn Auf wa Kharija ibn Zaid ibn Thabit عبد الرحمن بن كعب بن مالك عبد الله بن أبي قتادة وسليمان بن يسار وعطاء بن يسار وغيرهم من محدثي أهل المدينة. Wanda daga cikin manya-manyan malaman Madina, daga cikin fuqaha sab'a na Madina, daga cikin su manya-manyan tabi'awa za su baka hadisi daga wajen samu ma'aikin sallam, daga wajen ma'aikin sallam, kuma da shi aka yi aka kafa kwamito shi. Imam Malik ibn Anas daga cikin hujjojinsa amalu ahlul Madina, duk ya gina akan wa'annan bayan Allah. Duk da cewa amal ahlul Madina ba hujja bace, amma a wajen Imam Malik hujja ce. Ina ganin an sallam a nan ya rayu, a nan ya faku, sahabbai suna nan, sun san abin da sallam yayi, to lalle abin da suke da shi ya wajaba ya zama hujja. Kira minti ɗaya? Na'am. To amma ko tabbas Sahabbai da dama sun bar garin Madina, wasu sun tafi Sham, wasu sun tafi Iraq da yawa, wasu sun tsallaka sun tafi Misra, wasu suna Hijaz. To tabbas hadisan in ka hada sai ga kaɗan ne, kaɗan ne. Ana magana akan misali Imam Malik, hadisansa ba su yawa sosai ba, saboda shi bai rihla fi talab ilmi ba, bai tafi a wajen neman ilimi ba, bai zo Makka wajen neman ilimi, bai tafi Sham ba ko Iraq ya kwaso hadisai. A kawai ya dogara da hadisan mutanen garinsa. To inda a ce ya fita kuwa ya tafi da ilimin da za a samu wajen Imam Malik, Allah ne kaɗai sun yi irinsa. Duk da cewa ya dogara da ilimin mutanen garinsa, amma kalle shi ana ganin kamar shine na farko, Imam Malik bin Anas. To saboda haka malaika suna waɗannan mutane manya-manyan tabi'awa sai to hadisai daga wajen sahabban ma'aikin sallam, sannan abin da suka yi daga wajen ma'aikin sallam ya zama hujja, ya zama sunna, ana amfani da ita. Daga cikin manya-manyan malaman hadisi na mutanen Madina, kulluhum yaqulu, suna cewa haddathani fulan. Shine abin da ba a so. Ba a so ka ce haddathani fulan. So ake kawai gaba gadi ka faɗi abin da ga dama, ka ce shine addinin Allah, sannan mutane ka ɗora su a kai su bi. Halaka kenan. Amma lokacin aka ce, ah, man haddathaka bi hadha, wa baka labarin wannan, sai ga ido ya raina fata. So da an toshe kafar mutumin da zai ka abu na sirransa. Duk suna cewa haddathani fulan li rajul min ashabin sallam annabi sallam, wani ne ban labari daga cikin sahabban ɗaya daga cikin sahabban sallam da wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, aw min tabi'ina, ko daga cikin tabi'a, an rajulin, da wani mutum min ashabin sallam, shi kuma daga wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wa tathbitu dhalika sunna, sai wani tabbatar da cewa sunna ce. Wajadna ata'an wa tawusan wa mujahidan wa ibn abi mulaika wa Ikrima ibn Khalid wa Ubaidullah ibn Abi Yazid ibn Abi Bazd wa Abdullah ibn Baban wa ibn Abi Ummar wa muhaddith al-makkiyin, da malaman ma da hadisi na garin Makka, fi malaika suna hansa nan, duk da su baka labari hadisi daga wajen wa, imma daga tabi'i ko kuma wajen sahabi, shi kuma da wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa wajadna Wahab ibn Munabbih bil Yaman hakaza, shi ma Wahab ibn Munabbih a garin Yaman aka same shi da irin wannan siga. Wa Makhul, Imam Makhul a ƙasar Sham, wa Abdurrahman ibn Ghanam wal Hasan wa ibn Sirin bil Basra, wa inna mutane daga ƙasar Basra, Muhammad ibn Sirin, wal Aswad wa Alqama wa Sha'bi bil Kufa, su ma su kawo maka hadisi imma daga tabi'i ko daga sahabban ma'aikin sallam, shi ko da wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa muhaddithin nas, da malaman hadisi masu ba da hadisai ga jama'a, wa alamu, da manya-manyan malaman su, bil amsari, a garuruwa daban-daban, kullum dukkanin su yahfazu annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su suna haddace bayani daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nastamir. Malam ya ce kullum dukkanin su yahfazu anhu, suna haddace wannan hadisi daga wajen ma'aiki sallam ko daga wajen malaman su. Tathbutu khabar al-wahid, wanda ta hanyar su ake tabbatar da labari na mutum ɗaya an rasul sallam, daga annabi sallam, wal intiha ilaihi, da kuma haka wannan magana za ta tsaya gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wal ifta bihi, sannan mutum zai ba da fatawa akai. Sannan mala ya ce wa yaqbaluhu kullu wahidin minhum amman fawqahu, dukkanin su kowa zai riki wannan bayani daga wajen wanda yake saman sa, shi ma daga wajen wanda yake saman sa, haka har zuwa tafiya ta tafiya wajen ma'aikatan sallam. Wa yaqbaluhu anhu man tahta, haka shi kuma da yake kasan sa za a ɗauka daga gare shi, shi ma wanda yake kasan sa a ɗauka daga gare shi, haka har aka zo wajen tafiya ta tafiya. Kaga wannan duk tsari ne na shari'a wanda ya wajaba mai amfani da shi. Tayyib, za mu tsaya nan, kada a ɗauke labarin. Akwai masail da yawa wanda za mu rairaye da su muka zo ƙarshe, ya kamata a bashi lokaci mai amfani insha Allah. Dan tsara inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi akai. Allahu a'lam. Wa alaikum salam. Ana.
Malam, tambaya ta wannan na 27 ina ga ban fahimce shi ba gabaki ɗaya.
Na'am.
Shi ne nake so malam zai ƙara bayani.
A sake maimaita maka? To.
Malam ya magana a cikin ya ce ruwaya daga Sufyan, shi kuma daga Amr, daga Abdullahi dan Umar, ya ce mun kasance muna mukhabaza. Mukhabaza shine alga misali ina da gona, to bana noma ta, sai mutumin da zai noma sai ya zo karɓe ta kamar jingina. To amma akwai bambanci tsakanin jingina, shi zan ce kamar jingina ba jingina ba ce, sai je noma ta. In ya noma, abin da ya samu na alheri sai a raba shi gida uku ko gida huɗu, sai ban kashe da. To wasu malamai abin da sai sallam ya hana saboda akwai cuta, kamata a yi da wajewa ya zama rabi da rabi. Gonan tawaye ta wace, duk abin da ya samu ta hanya ya samu ta hanya ta, to kamata a yi mai rabi da rabi. Duk da cewa ya amfani da guminsa, ya amfani da takinsa, ya amfani da irinsa, ya amfani da jama'u, ya kashe kuɗi a kai, amma dai gona asalinta ta wace. To haka irin wannan kamata a ce rabi nawa rabi naka. To amma sai mukhabazar da ake yi shine kashe ɗaya naka, kashe ɗaya mai kashe huɗu, ɗaya daga cikin huɗu, ko kuma a ce uku ragowar naka ne kai wanda kai aiki, ko kuma a ce uku naka sanne ba huɗu ba. To haka wannan shine akwai wahala ce, akwai mashakka ga mutumin da yake imma mutumin da ya ba da gonarsa ko mutumin da ya aiki a cikin gona. To shi musulunci kullum yana magana akan la darra wa la dirara, babu cuta babu cutarwa. In zan ba da gona ta na cutu bai halatta ba. In zan ba gona ta kai da kai aikin na dora maka farashi ko sai ka biya ni kaza ka cutu bai halatta ba. To wannan abin da malam yake nufi a nan, sun kasance suna yi suna wannan aiki, Abdullahi dan Umar shi ma na kasance na bayarwa, kun yantafi'u biha halalan, yana amfani da irin wannan tsari na mukhabara, yana samun riba a cikin jin daɗin sa. To sai aka ce Ansallam ya hana, Ansallam ya hana, duk sai suka hana. Inda suka samu isnadin ta mutum ɗaya ce ya ba da hadisin da wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shikenan suka bar manfa'a da suke samu da fa'ida wanda ba a buƙatar a yi ƙari a cikinsa. To a shahid abin da sa mallam ya kawo, mutane suna aiki suna samun fa'ida, sun ɗauka halal, suna ganin kan babu cutarwa, sai ce sallam ya hana, sai suka bari duk da fa'ida da suke nema. Me madogarar su? Ra'ayin mutum ɗaya, khabar al-ahad, suka mai da shi zama ya zama shari'a, ya zama hukunci. To shine abin da sa mallam ya kawo wannan bayani tara Sufyan daga Amr da Abdullahi na Umar. Na'am.
To malam, na ce wannan yana da bambanci da abin da har yanzu mutanen mu suke yi, kamar na goron gona. Mutum ne yana da gona sai ya ba wani ya noma. A ƙarshe idan an yi girbi, ba yarjejeniya za a yi ba cewa zai kawo wani kaso. Kawai dai a ƙarshe idan an yi girbi zai kawo wani abu daga cikin abin da ya noma.
Abin da ya ka dama.
Eh, abin da ya noma.
To ka san shi na kawo hadisin al-muslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharaɗansu. To amma inda cuta wani sa'in akwai na san ka ka san ni, to na sanayyar ta malam Bahaushe sai ta sa ni na cutu na haƙura kai ka samu. Kuma akwai lokacin da za ga babu sanayyar, suna amfani da damar rashin sanayya na cuce ka. To irin wannan duk wanda ke akwai cuta a cikin amfani da shi. Idan ya kasance shi mai gona ya kasa nomawa, zai ba da gonarsa mutumin da ya noma ya samu miliyoyi na riba, buhunan hatsi, shinkafa, masara, bila hadda, sai ya ɗauki guda biyu ko uku ya bashi. Kaga ba adalci. To yasa su me suke yi? Sai ce 1 over 4 ko 1 over 3. Su sun kayyade ma, in na baka gona ka zaka ban kashe ɗaya cikin uku ko kashe ɗaya cikin huɗu. To wannan ita ma a cikinta akwai zarar, akwai cuta a ciki. Amsalam sai ya hana. Kamata in za a yi balance na amfani da gumina da tunanina nauki rabi. Alal misali yanzu ina da kuɗi, Allah ba mu kuɗi gaba kiɗa, sai kama mutumin da ya iya kasuwanci ko ya iya gona, shi mutum ya bayar da kuɗin, amma ya iya ƙwaƙwalwa, yana da tunani, ya buga ɗaya ya zama goma. Haka Allah masa wannan baiwar. To sai ka bashi, sai ka ce to ribar da aka samu ka ɗauki rabi, in ɗauki rabi, babu cuta. To da shi bawan Allah nan duk kwakwalwar tasa bai je sa kwakwalwarsa a kasuwa ta yi aiki ba, saboda ba shi da jari. Kaga ashe makasudin ma cin nasarar da samu riba waye? Jarinka. To amma kai da akan rabi, saboda shi sha wahala, ya shiga rana, ya kaza, ya kaza, ya kaza, to wannan babu laifi a cikin. Barakallahu fikum. Insha Allah. Ana
In sun yi hakan akan kuɗi, kamar zai hayan gona, shi zai ba shi wannan amfanin gonan.
Ya dama shi zai bashi. Alga misali kan mutum ya noma buhu 50, to mutumin da ya baka gonar nawa za ka bashi? Su ai da suke a wannan mukhabara za a bashi kashi ɗaya cikin wannan huɗu ko kashi ɗaya cikin, kamar a cikin da wato idan kashi ɗaya cikin huɗu ne, kamar kana da buhu 40 sai ka bashi buhu 10. To amma asalin muke cewa ya haramta wannan, wala akwai cuta a ciki, akwai cuta a ciki. To amma idan suka ce rabi da rabi, to da asalin gonar in babu gonar ba za a samu wannan buhu 40 ɗin ba. Kaga shi mai gonar yana da fifiko. To amma shi kuma mai kwakwalwar, mai dabarar, mai gumin shi ma akwai tasa. To wanda za a yi a samu balance shine rabi da rabi. To wannan babu laifi. To amma idan akwai tanazuli, mai tanazuli, na ga mai gonar nan, mutumin da ya noma nan, wato yana cikin kanaka iyali ga dangi, ya ce to na ji maimakon ka ba mu raba rabi da rabi, to kai ka ɗauki kashi kaza mafi yawa ne ka ban kaɗan. To don mutum ya yi tanazulin haƙƙinsa, wannan ba matsala. Ha ita mukhabarar inda mutum zai tanazulin haƙƙinsa akan wannan matsalar fi sabilillah, ba ma maganar haramun ne. Amma percentage ɗin da aka bar kashi ɗaya cikin huɗu ko kashi ɗaya cikin uku, to shine Abdulsalam ya hana aka. Sannan daga cikin abin da na faɗa kuma wasu malamai suna gan cewa mutum zai samu shantakewa. Ka ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kana jira kuɗin ya sunansu?
Goron gona.
Eh? Goron gona ko kuma irin kuɗin na? Wanda to. Haka shi kenan. Kuɗin sai dinga zama bakin gindin bishiya ana huta. Kai kuɗi zai zo ka dinga jin alert kawai. Ɗip, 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 ɗip. Zuciya ta mutu. Ba kishin kai. Mutum bai san muhimmancin guminsa ba. To ana so mafi alkhairin abin da mutum zai samu ya ce da kansa da iyalansa abin da fito da guminsa. Ba cewa aka yi dole sai ka sha wahala a duniya ba. Tabbas akwai wani bai taɓa shan wahala ba. Wani ko dole sai ya sha wahala. Ya danganta ga abin da ka samu kanka. To amma dai mutum ya sa guminsa, ya san halal ya ci. Saboda lallai ɗan adam bai tabbata ba ranar gobe har sai an tambaye shi akan abubuwa guda biyar. Daga ci akan dukiyarsa, daga ina ya samu ta, kuma a me kashe ta. To musulunci ko ba addini ne wanda yake son mu samu kasala ba. Ya ba mu ƙarfin zuciya. Yasa ce al-mu'minul qawiyyu khairun ahabbu inda Allah. Mumini mai ƙarfi ya fi soyuwa, kuma Allah ya fi son sa a wajen Allah, kuma ya fi alkhairi akan mumini wanda yake mai rauni. To Allah ka ba mu ƙarfi, ya ƙoƙari mu samu abin da zai amfani. Insha Allah.
Malam, ya ce su a yanda suke, waye yake ɗaukar kaso mafi yawa?
Na. Shi wanda ya sha wahala din. Shi wanda yake ya karɓi gonar, shi ne ya karɓi kashi uku, shi kuma ya ba kashi ɗaya, ko karɓi kashi biyu ya ba kashi ɗaya. Na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, wanda aka kashe su da bisa kuskure da sassaƙi. Idan misali ƴan uwansa suka ce sun yafe, shi kuma ba shi da kuɗin da zai biya diyyar, shi ne zai yi azumi ko
Shi azumi na Allah ne, diya kuma ta na magada. Sai dai sun ce sun yafe masa diyar, amma in ba su yafe diya ba sai ya ba su diyar su. Amma azumi tsakaninsa da Allah, shi sa ai kisa ake da hadari. Kisa ai laifinsa biyu ne. Allah ya ce la taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawukanku. Allah ya haramta mana kisa, kada kashe, kada a kashe ka. To sai kisa, kaga ya kare dokar Ubangiji. To wannan azumi na kafara wannan. Amma diya na waɗanda suka ce kada a kashe shi, sannan za su iya ba su diya don ya kwantar musu da hankali. Ba cinikin kisan suka yi ba, amma dai don a kwantar musu da hankali, ya tafi ba zai dawo ba. Shi ne. Allah kiyaye. Barakallahu fiik. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kamar maganar da ya yi, mafi yawanci mutane suka ɗauka cewa idan an ce an yafe, an yafe hadiyar, ma'ana ba ma shi kar a kashe shi da ya biya, a'a, an yafe, an yafe diyyar.
Na'am.
Mutane sukan ɗauka kusan a haka kawai suke ɗauka cewa an yafe diyyar.
A to daɗin abu a wajen alƙali yake. Duk mutumin da ya kansa wajen kisa za a je wajen alƙali. Duk abin da za a yi kuma suna rubuta. Shin ku magadansa aƙila kun yafe hadda diyar da za a baku? Wajen miliyan 600 ne da ‘yan kai. Miliyan 600 ba? Haka wani zai canza kasuwa ai. Allah kiyaye.
Wanta ne zai canza jari, ya canza buge gida, ya kaza ya kaza, miliyan 600 yanka kun yafe. To in sun ce sun yafe shi kenan, alƙali sai. Amma azumi shi sai ya yi azumi, azumi na Allah ne. Su ko da mutanen sun ce mun yafe maka azumi, a azumi ba nasu ba ne, na Allah ne. Amma diya akan ta ake, kuma diya ba za a yi magana akan ta ba sai an sauke maka hukuncin kisa ya fita daga hannunka idan da gangan ne. Idan na kuskure ne, to sai ba da diya din ya soke wannan hukunci, saboda mutum ya riga ya mutu, matsalar ya tafi, ba zai dawo ba. To me za ka yi dan ka faranta wa dangi rai? Ba su diya, suka ce sun yafi, shi ke nasi alƙali rubuta sun ce sun yafi, amma ba a yafewa. Sai dai da ya faɗa ya ce idan mutum ba zai iya biya ba, shi ne babban aiki. Miliyan 600 wa ya ganta? To za a sa dangi da suka karin mu kamar da yan kidnapper suke, in sun kama mutum ɗaya sai dangi wanda ya sai da gona, wanda ya sai da gida, da aka kare mu a fito da shi. Sai dai sai haka, sai dai sai haka. To amma diya tana kansa, sai dai sai sun yafi. To akwai irin wani case da zaka je wajen alƙalai, in ka je kotu ka kawo ya kasa biya, ka kawo har gidan haya, kuɗin gidan haya ma ɗan ƙarami, to ya karɓi kuɗin mutane ya cinye, ya ce aka wata shida, wata shida ya kasa biya, ya kasa biya. To alƙali sai ga mai dace a nan, alƙalai mai sai kashe kurkuku, sai kashe. To shi kana kurkuku za ka kuɗi, amma ba laifi a sake ka je ka aiki ka samu kuɗi ka biya, amma kana kurkuku ba ka taɓa biya ba. Ya ga mutum ya shekara 50, 30 a kurkuku, Allah ya shi mu. Ana abu na.
Maganar gonan nan.
Na.
Yanzu yawanci masu sabgar gonar, in mutum yana da gona, shi ba ruwansa da percentage ko menene, kawai zai yanka ma kuɗi. Sai ka ma bashi kafin ka yi noman. Ruwanka in ka yi noma ka ci riba, ba ka ci ba, shi dai ya karɓi kuɗi.
Ya karɓi.
To me hukuncin haka kuma yanzu?
To shi ma hukuncin za ka duba akan akwai cuta ko cutarwa, la darara wa la dirara. Idan ya ce ga gona ta za ka karɓa, eh, amma sai ka samu 500,000, kuma kuɗin gonar bai fi 100,000 ba, haka na akwai cutarwa. Sai ya sai irin ta guda nawa? Guda biyar. To musulunci bai yadda a cuce ka ba ka yadda. To amma idan reasonable ne ya kawo kuɗi wanda yake mutum zai yadda da shi, dan kuɗi ne ya kawo, kuma ba a cuci mai gonar ba, ba a cuci wancan ba, wancan babu laifi. Amma shi wanda muka kawo shi, ai alherin da aka samu ba kuɗin zai ba, alherin za a raba abincin. To da kuɗi ne wani abu ne daban, kaga an sayi mai guminsa aka saya, ko gonar aka saya, saboda aikin da aka, filin da aka samu aka saya da wani abu nata. To amma naka kaga kuɗi zai bayar, shi ka ajiye kuɗinka, ka caccake kuɗin, sannan ya ji Allah sannan ya ce bismillah. Idan Allah ya jarabi mutum kuma da rashin samun taki mai kyau, ko mutanen suka yi masa halin mutanenmu suka ce gogon ka nawa, ya ta zuba kuɗi bai samu riba ba, mun ya riga ya kashe kuɗi a wajen da ya bayar, shi wancan ba ruwansa. To hakika wannan shi ma akwai cuta a ciki. Amma kamata ya ce wane ina son gonarka, to nawa za ka ban? A'a, na ce kai haƙuri, idan na noma muka samu alheri sai mu raba gida biyu, ko idan na sayar kuɗin da muka samu sai mu raba gida biyu. To wannan ya fi adalci, saboda bai kamata in ba ka kuɗin gona ba bacin ba amfani da ita ba. Shi kuma ya sani ya karɓi kuɗin gona ya ci bacin ba amfani da gonarsa ba, ya ci haram. To amma kamata ya ce sai an samu wani abu. Haka shi ma akwai zarar, akwai gharar. Me gharar? Shine kamar mutum ya kalli bishiyar mangoro, tun da aka sai bishiyar mangoron nan 50,000, a 300,000, baka sani ba ta yi sun nuna, tsuntsaye ba su faffasa su ba, yadda ka zo aka sauke su ga baki da bishiyoyin dabinan ko bishiyoyin mangoro, sai ga duk tsuntsaye sun bata su, kaga an cuci mutum. Ko cinikin kifi a cikin ruwa, ka san in kaga kifi a cikin rijiya sai ganci kamar ƙato ƙato, kana da koyi sai ya rame. To haka nan akwai cuta a ciki. To haka shi ma na ba da kuɗi, na baka kuɗin gonar, sannan a noma ta, sannan kuɗin bai kai yadda aka bayar ba, haka akwai cuta a ciki. Amma idan aka noma aka samu alherin da aka samu, sai a yi da wajewa, saboda gaibi ne. Yanzu duk wanda suka yi noma bara ba a samu yadda ake so ba. Na tambayi wani, mai sa kayan miya ya tsada ne? Ya ce ai ba a samu alherin da ake so a samu.
Man gyaɗa yayi har ƙauye, in ka je ƙauye man gyaɗa tsada gare shi. An samu gyaɗa an fito da ita, amma duk man bai arha ba. To haka wannan haɗari ne, haɗari ne ka yi hukunci ko ka kasuwanci akan abin da baka gan shi ba. To ni shawara ta irin wannan, mutum ya bari ya ga haƙiƙa. Eh, shi yasa an sallake cewa innal halala bayyin wal harama bayyin. Halal a bayyane yake. Me halal? Abin da zaka taba shi, ka ɗanɗana shi, ka gan shi, ka ji sautinsa, ka shafa shi, ka ji ƙanshinsa, halal. Shi kuma haram ba shi da ƙanshi, ba shi da wari, ba a ganinsa, ba a jin ɗuriyarsa, gaibu. To irin wannan kasuwancin akwai haɗari. Kuma wanda yake irin wannan kasuwancin shi ko hoton da ya riƙe kuɗinsa ku je haka, akwai haramci, akwai cuta a ciki, akwai cuta. Sai dai Allah gyara mana dai, Allah gyara mana abu. Alaikum salam.
Na ce bayanin gonan nan ne za mu dawo.
To.
Saboda nake ga kamar mutum ba zai iya ba da gonar shi haya ba kenan.
Zai iya bayarwa.
Ok, to ba laifi kenan ya ba da haya.
Da maganar akan abin da za a baka hayar ne. Eh, akwai abin da za a baka kai ka mora ka cuci wancan. Akwai abin da za a bayar shi wancan ya cuce ka wanda ya karɓa. To a musulunci so yake ai balance, la darara wala dirar. To muddin za a yi wannan ba cuta ba cutarwa, babu laifi. Sai dai in kace kai duk abin da ka samu na ban maka, duk abin da ka bani shikenan, ba kai specifying ba, duk abin da ka fi sabilillah. To haka wannan kai hakkinka ne ka sayar da shi, wannan ba matsala. Buka neman lada a wajen Allah. Amma muddin ka ce za a baka wani abu, to lallai kada ka cuce shi, kada ya cuce ka. Allahu a'lam. Na'am, kai na ƙarshe.